Alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tsakiyar Duniya, wanda wannan littafi Rai da Ajali ci gaban littafin Tsakiyar Duniya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. So jama'a, za ku ga mun canja wa channel namu suna daga Hausa Novel TV zuwa Kansakali TV. So akwai dalilin wannan, za mu faɗa muku dalilin a nan gaba, kuma za mu canja dukkan wasu bayananmu daga Hausa Novel TV zuwa Kansakali, har logon ma za mu canja, amma ba yanzu ba ko. So a bisa ci gaba da karatun littafin Rai da Ajali, kar a manta, ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba a tashar mu ta Kansakali TV, sai a danna subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk sadda muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata na Rai da Ajali. Azifa ta ci gaba da cewa, duk da ‘'yar uwata ta zama barewa, sai na rungume ta, sannan na fita a guje, inda Sarauniya Rajima da ‘'yarta Gimbiya Zulfira suka riƙa bina a guje suna jefa na da ƙofofin tsafi. Amma cikin kariyan addu'an da nake yi, sai Ubangijin Musulunci ya bani kariya har na musu rata. Ko da na ga na musu nisa, sai na shiga wani ƙoƙon dutse. Ai ina shiga ƙoƙon sai Sarauniya Rajima da Zalfira suka jira a wurin, suka riƙa dube-dube suna neman mu, amma cikin kariyan Ubangijin Musulunci sai suka kasa ganin mu. A daidai nan ne Azifa ta ce, to tun daga wannan rana ban ƙara sa Sadauki Hamid a idona ba, sai ranar da Sarauniya Rajima da Zalfira suka ritsa shi, shi da mahaifiyarku Salfira. A lokacin sun yi aure, kuma a daren aka samu cikinku. A safiyan ne kuma aka gwabza yaƙi tsakanin Sadauki Hamid da dakarun ƙasar dakarun kakarku Sarauniya Rajima, wanda yawansu ba zai misaltu ba. Amma shi kaɗai ya nemi ya yi galaba a kansu. A ƙarshe Zulfira ta yaudare shi, ta soka mar wuƙa mai dafi, sannan ta watsa mar ruwan sihiri ya rikiɗe ya zamo gunki. Shi ne aka kai shi babban gidan tarihi na tsakiyar duniya. Ta kuma killace mahaifiyarku har ta haife ku, ita ma ta maida ita gunki, ta sa aka ɗauke ta aka kai ta inda aka ajiye mahaifinku. Ita ce ta shayar da ku domin ta gurɓata jinin mahaifinku da ke yawo a jikinku. Ta koyar da ku tsafi, ta sa aka horar da ku yaƙi ba don komai ba sai don ta sa ku yaƙi Musulunci. Shi ne da ta kun girma sannan kun zamo riƙaƙƙun jarumai gagara-badau, sai suka shirya muku ƙarya suka ce musulmai ne suka kashe mahaifinku, alhali su ne suka mai da shi gunki. Ai ko da Ifran da Safran suka ji wannan tarihi, a tare suka kwarara ihu, sannan suka zare takubba suka ce, mun rantse da girma da daraja na wannan addini sai mun kawo ƙarshen Sarauniya Rajima da ‘'yar uwan mahaifiyarmu a wannan duniya. Azifa ta kwarara ihu ta ce, ina, ai yara ba za ku iya ba. Lallai ku sani wannan rubutacciyar ƙadara ce, ku sani kafin ku sami iko da ƙarfin yaƙanta sai kun yi aure kun haihu. To ku da yaranku za ku haifa za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku yaƙi Sarauniya Rajima, ku rusa daular zaluncinta, ku kafa tutar adalci. Ta ci gaba da cewa, lallai ku yi ƙoƙari ku bar wannan yanki, ku yi nisa da wannan nahiya, kada ku sake ku auri macen wannan nahiya. A daidai nan ne Boka Shirim ya yi shiru. Zamila ta kalle shi ta ce, ya kai babban boka, daga nan kuma mai ya faru? Ya kalle ta ya ce, daga wannan rana babu abin da na sani face Ifran da Safran sun fantsama cikin duniya, inda Sarauniya Rajima da Zalfira suka riƙa turo musu muggan alkaba'i daga miyagun aljannu da hatsabiban mutane domin su hallaka su. Amma ba su sami iko ba. Shi ne a ƙarshe Ifran ya auri Ramila ta haifi Samar, shi kuma Safran ya auri Rauda, ita ce ta haifi Sahir. Amma dukkansu babu wanda ya ɗauki ɗan da ya haifa, domin Sarauniya Rajima ta yi nasarar kame su, kuma su ma ta mai da su gumaka, ta haɗa da su da iyayensu, wato Sadauki Hamid da Gimbiya Salfira. A tsorace Zamila ta ce, ya kai babban boka, shin ɗana Samar yana ina a halin yanzu? Boka ya ce, ba ni da tabbacin a inda yake, amma za mu samu labarinsa a wajen Azifa, wanda a halin yanzu ita da ‘'yar uwanta tana tsakiyar dajin Guram.
Jin an ambaci dajin Guram, sai Sadauki Sajan ya miƙe ya kwarara ihu, ya dubi Boka Shiram ya daka masa tsawa ya ce, "Kai maƙaryaci, ta yaya Azifa ta tsallake Bahar Sharfas, ta keta ta cikin dajin Zukur, ta haye tsibirin Kanwar, ta isa dajin Guram, wanda babu komai a cikinsu daga muggan aljannu sai iblisai da muridai masu cin naman mutum da aljan?" Ya ci gaba da cewa, "Ka sani Bahar Sharfan, tsibirin Kanwar, dajin Zukur, babu wani baƙon halitta daga jinsin ɗan adam ko jinsin aljannu da ya taɓa ƙetare su ba tare da ya mutu ba. Lallai ka sake tunani." Boka Shirin ya ce, "Tabbas maganarka gaskiya ce, amma ka sani Azifa tana samun cikakken kariya daga Ubangijin Musulunci, shi ne ya ƙaddara mata zama a wannan dajin domin ta kuɓuta daga farmakin maƙiyanta." Ya ɗaga murya ya ce, "Kuma idan har muna son sanin inda Samar yake, to dole ne mu je dajin Guram, komai rintsi da tsanani." Sadauki Sajan zai ƙara magana, Sahir ya ce, "A'a, komai ya isa, kuma zance ya ƙare, lallai ko da kowa ba zai je ba, to fa ni sai na tunkari dajin Guram domin in samu labarin ɗan uwana, sannan in neme shi domin mu tunkari tsakiyar duniya mu kuɓutar da iyayenmu da kakanninmu, kuma mu rusa mulkin zaluncin da Sarauniya Rajima ke gudanarwa, mu kafa tutar adalci." Ya ɗaga murya ya ce, "Shin akwai mai bi na ne koko?" Baki ɗaya tawaga ta yunƙura suka ɗauki hanya, gudu suke tsulawa bisa dawakai tamkar za su tashi sama. Sai da suka yi tafiyar makonni 9 sannan suka isa Bahar Sharifat danƙari. Da yawa daga cikin dakarun Sadauki Sajan sai da suka firgita suka shiga ruɗu, hatta Jamila, Rauda, Boka Shiren da ɗan uwansa Boka Ruhan sai da suka firgita suka tabbatar burinsu ba zai taɓa cika ba. Ba kuma ya tashi hankalinsu ba kuma ya tsorata su ba face ruwan kogin Bahar Sharfat, wani mahaukacin ruwa ne kore shar, ya kai ya dawo, baki ɗaya ruwan wani yunƙuri yake yana toroko, sai ya sama ya dawo ya ƙasa. Wani abin tashin hankali shine miyagun halittun ruwa da suke shawagi a saman ruwan, dangin kada, dorinar ruwa, macizai da wasu muggan halittu na shawagi a saman ruwan. Kai da ganin su kasan mutuwa ce a fili tab. Aiko da Sadauki Sajan ya ga wannan musiba sai ya kwarara ihu ya dubi Sahir ya ce, "Kai yaro, sai da na faɗa maka cewa ba za mu iya zuwa dajin Guram ba domin akwai musiba mai tarin yawa, gashi ka jawo mu ka kawo mu cikin balbalin bala'i." Jin haka Jamila ta daka ma Sadauki Sajan tsara ce, "Kai wawa, ɗan nawa kake shakkar samun nasararsa? To ka sani shi ƙaddararre ne daga littafin ƙaddara, tabbas maƙiya ba za su taɓa nasara a kansa ba, domin shi ne nasara." A hassale ta kalli Sahir ta ce, "Yaro na, kai muke sauraro, kai mana jagora mu tsallake wannan bahagon ruwan." Sahir ya ƙare ma ruwan kallo sannan ya ce, "Ya ku abokan tafiya, ku saurare ni da kyau, za mu tsallake wannan ruwa ta hanyar takawa da sawayenmu cikin kaɗuwa." Ilahirin jama'a suka zuba ma Sahir idanu cikin sanyin murya. Boka Ruhan ya ce, "Ya kai Sahir, ta yaya za mu tsallake wannan ruwa da sawayenmu alhali tsafi baya tasiri a wannan kogi? Ka sani cewa sama da bokaye 1000 suka hallaka a wannan bahagon ruwa, sannan wannan kogi ya haɗiye aljannu da dama, ya sabauta rauhanai marasa adadi." Jin haka sai Sahir ya murmushi ya ce, "Ka sani ni fa jini ne na sarautar tsakiyar duniya, sannan kakannina Sadauki Hamid ya kasance mai samun kariya da nasara daga abin bautansa, saboda haka za mu jarraba kowane sashi." Sai ya ɗaga murya ya ce, "Ya ku abokan tafiya, ku sauka a kan dawakanku, sannan ku yi koyi da ni a duk wani motsina." Cikin fargaba da tsoro kowa ya sauka daga kan dokinsa, sannan baki ɗaya suka tsayu a bayan Sahir ba tare da ya waigo ba ya ce, "Ku kiyaye, lallai wanda ya saɓa ma umarnina zai hallaka." Kawai sai ya tunkari kogin Bahar Sharfat, ai sai ruwan nan ya riƙa toroko yana kogi yana wani juyi kamar zai yo waje. Tsoro ya kama kowa amma ban da Sahir. Yana zuwa bakin kogin ya tsaya ya saɓi karanto wasu dalamusan tsafi yana dandama yana hanhama, bakinsa na kumfa, idanuwansa suka yi jawur, inda shi kuma ruwan kogin sai daɗa hauhawa yake. Gashi wasu makamakan halittu ruwa masu muni da girma tamkar giwa suna tsalle suna yaƙe baki a cikin ruwan. Tabbas jiran mai ƙaron kwana suke yi. Sahir ya ci gaba da sambatu, su ko Jamila, Rauda, Boka Ruhan da ɗan uwansa Sadauki Sajan da dakarunsa tuni sun gama tsurewa sun tsorata da lamarin wannan shu'umin ruwa.
Su dai suna tsaye ne kawai a bayan Sahir, amma ba sa jin cewa za su iya shiga wannan bahagon ruwa, domin suna ma ruwan kallon jahannama ne. Kayya! Suna cikin wannan tunani ne Sahir ya ɗaga ƙafarsa zai tsunduma cikin ruwa, Carafa Rauda da Jamila suka damƙe shi, a tare suke cewa, a'a, Boka Sharan ya ce da su kun yi gaskiya, domin na hango halakar mu a wannan ruwa. Sahir ya sauke ƙafarsa sannan ya kalli iyayensa Rauda da Jamila ya ce, ya ku iyayena, shin kun mance ɗanku ne? Kun taɓa ganin wata shu'umar halitta, mutum ko aljan, dodo ko dabba da ta taɓa yin galaba a kaina? Tabbas su ma shaiɗanu ne, domin sun kasance a raye ne sakamakon kariyar da yake ba su. Kawai sai suka sake shi suna masu dakewa. Sahir ya kalli sauran jama'a ya ce, kai abokan tafiya, duk da ba mu san ƙa'idoji da dokoki na addinin Musulunci ba, to a yau za mu jarraba roƙon Ubangijin Musulunci. Zan roƙi Ubangijin kakannina, Sadauki Hamid da Gimbiya Salfira, ya ba mu taimakonsa domin tsallake wannan ruwa. Ya ɗaga murya ya ce, ku sani zan roƙe shi ne da yaƙini, ko ma ku sa a ranku wannan Ubangijin gaskiya ne kuma shi ne zai cece mu. Kawai ya ɗaga ƙafarsa ya ce, ya Ubangijin Musulunci, muna neman taimakonka. Kawai sai ya tsulma ƙafarsa a wannan ruwa danƙari. Ai sun sha mamaki, domin Sahir na ajiye ƙafarsa a cikin ruwan, sai ilahirin ruwan ya daskare ya zamo ƙanƙara tamkar shimfiɗaɗɗen dutse. Lokacin da Sahir ya jefa ƙafarsa a cikin ruwan nan, sai baki ɗaya ruwan kogin Bahar Sharfat ya daskare ya koma ƙanƙara ya zamo tamkar shimfiɗaɗɗen dutse. Babu fargaba balle tsoro, Sahir ya shiga ya tsayu a bisa ƙanƙaran. Take jama'arsa suka bi shi suna masu mamaki. Rauda ta ce, godiya ga Ubangijin Musulunci, tabbas wannan taimakonsa ne. Ta dubi Sahir ta ce, mu je ɗana. Sahir ya ci gaba da tafiya suna biye da shi a baya yana cewa, abokai, kowa ya kasance cikin shiri, domin za mu iya karo da wani mugun abu. Kayya! Yana rufe baki sai suka ji wani babban motsi, sai da ƙanƙaran ta yi girgiza ta yi wani tangal-tangal tamkar za ta juye. Hankalin kowa ya tashi. Kwatsam sai wani rami a gabansu ya burma ya yi zururu tamkar rijiya. Cikin daƙiƙa 5 irin waɗannan ramuka 10 suka samu. Kwatsam sai wasu mahaukatan dodannin ruwa suka fito a cikin ramukan, girmansu ya zarce tunanin mutum. A hassale suka tunkaro su Sahir suna wani gunji, take kowa ya zare takubba, amma sai Sahir ya ce, a'a, kada kowa ya kusance su, ku bar ni da su. Da sauri ya zaro wata baka da kwari ya ɗana kiɓɓo ya sake ta na gaba, ya sake ta wa na gaba, ya sake kama wata ƙyauro ya same ta a goshi. Dorinar ruwan nan ta yi sama ta faɗo matacciya. Ho ho! Ai sai sauran dorinar ruwan suka hasala suka ƙara gudu suna feshin wuta. Sahir ya ce da abokan tafiyarsa, ku ja da baya. Bayan ɗaya sai da ya tura ɗaya bayan ɗaya, sannan ya fara kifa musu harbi ɗaya bayan ɗaya sai da ya tura su lahira, amma guda ɗaya ta ƙi harbuwa, domin duk kibiyar da ta sauka a jikinta karyewa take. Sai Sahir ya maida bakarsa sannan ya rafka ihu ya kan dorinar ruwan, kafin su haɗu ta feso mar wuta, baƙar wuta, wutan ta rufe shi ta jure a guri ɗaya ta yi rimi har ba a ganinsa. Tsoro ya kama Jamila da Rauda da shauran abokan tafiya, domin sun sadaukar Sahir ya hallaka. Babu zato babu tsammani sai suka ga wannan shu'umar dorinar ruwa a gabansu tana yaƙe baki mai cike da haƙora. Nan fa suka fara jifanta da makamai, amma sai ya zamo a banza domin kakkaryewa suke. Tsoro ya kama su. Boka Ruhan da Shirem sun jarraba yaƙarta da ƙofofin tsafi, amma shi ma a banza, tuni suka sadakar cewa sun hallaka. Tana yunƙurin afka musu sai aka ji an kwarara tsawa da ihu. Nan fa dorinar ruwa ta tsaya sannan ta juyo. Ai kawai sai Sahir ya keto ta cikin wutar ya fito yana riƙe da wani jan mashi jajir. Dorinar ruwan ta yi ruri ta fuskance shi. Ko da dabban nan ta yi arba da Sahir ya keto wannan wuta, ai sai ta fusata fusata mai tsanani. Ta yi kansa tana hargagi irin na fusata, ta da kai Masahir ya ga yana kaucewa, shi ma yana kai mata suka, amma sai ta ƙi yadda ya same ta. Ta riƙa zallewa suka dinga artabo da juna. Suna cikin baƙin artabo ne darban dawa washe kafar Sahir ta jifa da shi ya sama ya faɗo tim, sai da bayansa ya amsa. Sahir ya gantsare tare da kwarara ihu a guje, dabbar ta nufo shi da niyyar daka mai wawa.
Hakan ya sa Jamila ta ƙwalla ihu, da sauri Sahir ya miƙe. A daidai wannan lokacin ne kuma dorinar ruwan ta dako tsalle da niyyar danne shi. Ai shi ma sai ya daka tsalle, suka haɗu a sama suka kacame da yaƙi tun a sama tamkar mutum da aljan. Suka duro inda suka ci gaba da tiƙa kokawa. Dorinar ruwan ta kafa bakinta a ƙirjin Sahir ta gatsa mar cizo ta ciki bakinta da nama da jini. Tsabar zugi da raɗaɗi ya kwarara ihu, ya dunƙule hannu ya gabza ma dorinar ruwan duka a ka. Tsabar ƙarfin naushi sai da ya burma kan dabbar ƙwanya waje. Ko da faruwan haka sai ƙanƙaran nan ta kama tangal-tangal ta fara narkewa. Nan fa Sahir ya kwarara ihu ya ce mu je, ya fita a guje. Sauran jama'a na biye da shi a guje tamkar ransu zai fita. Duk inda suka taka suna wucewa sai wajen ya zamo ruwa, sai da suka uni suna karta gudu suka yi gaba. Duk da haka sai da sama da dakaru 1000 daga cikin dakarun Sadauki Sajan suka hallaka. Ko da suka tsinci kansu a tudun ƙasa sai suka baje a bakin kogi, amma sai Sahir ya ce a'a, ku tashi. Lallai zama bai gan mu ba, domin wannan guri yana da matsala. Dole suka ci gaba tafiya, su kwana a nan su tashi a can. Suna tafe har suka isa wata ƙaramar korama wadda take kewaye da itatuwan ni'ima dangin inibi, abarba, lemo, gwaiba da shauransu. A nan suka yaɗa zango suka huta na tsawon kwanaki 3, sannan suka yi harama domin su riski dajin Zukur inda za su ga Gimbiya Azifat da 'yar uwarta domin su samu labarin ɗan uwan Sahir wato Samar. Ko da suka ɗauki hanya tafiya suke bisa sawayensa cikin baƙin daji mai duhu, ga manyan tsaunuka sun yi karo da muggan namun daji da shaiɗanu, tabbas sun sha baƙin gumurzu da baƙin artabo. Kawai sai suka riski mugun daji, dajin Zukur. Kaji dajin mutuwa, dajin tsautsayi da asara, dandalin masifa da bala'i. Wayyo! Ko da suka fuskanci baƙin dajin babu wanda bai sha jinin jikinsa ba domin dukkansu an rasa mai tankawa. Kawai zazzare idanu suke suna muzurai domin munin dajin ya fi gaban kwatance. To jama'a, saboda wannan munin na daji ni ma zan dakata a nan. Za ku ji mu a shiri na gaba cikin karatun littafin Rai da Ajali, ci gaban littafin Tsakiyar Duniya na marubuci Ismail Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. So kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.